Ga kanin labarin. Nairar Najeriya ta shige gaban kuɗaɗe marasa daraja a duniya. Afirka ta Kudu ta maka Isra'ila gaban kotu saboda zargin kisan ƙare dangi a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da yadda sojojin Isra'ila suka buɗe wa motocin kayan agaji wuta a Gaza. Tuma yanzu kuma ga cikakkun labarin. Bayanai daga tarayyar Najeriya na cewa darajar Naira ta yi faɗuwar da ba taɓa ganin irin ta ba tun shekarar 1999. Ta cikin wani dogon jawabi da ƙididdiga da mujallar tattalin arziki ta Bloomberg ta fitar, ta ci shekaru kusan 25 kenan rabon da dala ta murmusa nairar Najeriya irin haka a kasuwar canji. Mujallar bata tsaya iya nan ba, sai da ta yi hasashen cewa darajar naira za ta ci gaba da faɗuwa ƙasa warwas a shekara mai kamawa matuƙar mahukunta ba su yi gaggawar ɗaukar mataki ba. Bayanai na nuna cewa naira ta faɗi da kaso 55 cikin 100 a bana kaɗai, inda a jiya aka riƙa sayar da kowace dalar Amurka ɗaya tak akan naira 1,043, abin da ya sanya naira ta Najeriya matakin farko cikin kuɗi marasa daraja a duniya, sai fanna Lebanon da peso na Argentina da ke biye mata baya. Biyo bayan rahotannin da ke nuna yadda Faransa ke ci gaba da rasa tasiri a ƙasashen yankin Sahel, shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya sanar da shirin samar da sabbin dabarun maido da martabarta a ƙasashen. Sai dai kuma tuni masana siyasa da halayyar ɗan adam da ke nahiyar Afirka suka fara nuna shakku kan yiwuwar samun nasara a sabon shirin na Faransa, inda suke ganin tamkar dai lokaci ne yayi da ƙasashen yankin Sahel ɗin suka farka daga nan nauyin baccin da suke yi. Faransa ta fara wato rasa tasirinta ne tun bayan da ƙasashen da ta raina suka fara kubcewa daga hannunta ta hanyar juyin mulkin da sojoji ke yi, yayin da sojojin ke biyo bayan hakan da korar Faransa duk da wato da kuma abin da ya shafi ta daga ƙasashen su. Gwamnatin Rasha ta ayyana jakadanta na Kwadibuwa Alexei Saltikov a matsayin wanda zai ci gaba da tafiyar da sabon ofishinta da ta buɗe a Burkina Faso bayan shekaru 31 da rufe shi. Wannan na zuwa ne bayan da ƙasashen biyu suka maido da alaƙa a tsakanin su biyu bayan juyin mulkin da ya gurɓata alaƙa tsakanin Faransa da Burkina Faso. Bayanai sun ce tuni sabon jakadan ya isa birnin Wagadugu don kama aiki bayan gudanar da kwarya-kwaryen bikin buɗe sabon ofishin, kuma zai ci gaba da aiki a nan har zuwa lokacin da za a wato naɗa sabon jakada, sannan ya koma ofishin sa na Abidjan. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa a yayin bikin buɗe ofishin, Firaministan Burkina Faso ya yi fatan wannan sabuwar alaƙa za ta samar da ci gaba ga dukkanin ƙasashen biyu. Afirka ta Kudu ta gurfanar da Isra'ila gaban kotun ƙasa da ƙasa ta ICJ kan zargin ƙasar da yunƙurin kisan ƙare dangi a Gaza. Sai dai tuni Isra'ila ta yi watsi da tuhumar. A cewar sanarwar da Afirka ta Kudu ta fitar, keta dokar wato keta doka ta Isra'ila ta tsunduma cikin wannan ɗanyen aiki na yunƙurin kisan ƙare dangi. Tana kuma ci gaba da aikata kisan kiyashi kan al'ummar Falastinu a Gaza. Afirka ta Kudu ta kuma ce Isra'ila tana wannan ɗanyen aiki ne domin shafe Falasɗinawa daga doron ƙasa saboda ƙabilanci. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila Leo Hayat a shafin na X wato Twitter a baya ya wallafa cewa da na Isra'ila ta yi watsi da zargin cin zarafi da kuma yunƙurin kisan ƙare dangi da Afirka ta Kudun ke yi wa Yahudawa. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da mummunar ta'adar da sojojin Isra'ila suka nuna na buɗewa motocin kai kayan agaji yankin Gaza wuta. Ko da yake bayani, Antonio Guterres ya ce wannan abin takaici ne kuma babu wata alama ta hankali a wannan aiki. Da ranar jiya ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da rahoton cewa dakarun Isra'ila sun buɗe wa manyan motocin dakon kaya da ke yunkurin shigar da kayan agaji Gaza wuta, sai dai kuma babu direban da ya rasa ransa. Ko da yake bayani, shugaban hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce har yanzu babu wani bayani a game da dalilin dakarun na buɗewa motocin agajin wuta, lamarin da ya tilasta wa direbobin tserewa don tsira da rayukansu. Bayanai sun nuna cewa jama'a sun yi tawa wasan kayan abinci kafin ya kai isa ga inda ake buƙatar sa. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta musanta wannan labari, tana mai cewa babu wasu bayanai ko hotuna da ke tabbatar da hakan, sai dai kawai labari ne da ke cike da farfaganda. Tuma da yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Daga cikin batutuwan da shirin na Mu Zagaye Duniya ya waiwaya a wannan makon, akwai halin da ake ciki a yankin karamar hukumar Bokkos da ke jihar Filato tare da kashe mutane sama da 100. A jamhuriyar Nijar kuma, mahukuntan ƙasar ne ke ci gaba da ɗaukar matakan katse alaƙa tsakaninsu da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, musamman waɗanda suka ɗauki matakin dakatar da ƙasar daga kasancewarta mamba a cikinsu. A Burkina Faso kuwa, sojojin da ke mulkin ƙasar ne suka tasa ƙeyar jagoran 'yan adawa zuwa fagen daga domin ya taimakawa sojojin da ke yaƙi da 'yan ta'adda. A yankin Gabas ta Tsakiya kuma, za a ji cewa hukumar tallafawa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ta bayyana shekarar 2023 a matsayin shekara mafi muni ga yaran da ke zaune a yankunan gabar yamma da kogin Jordan da kuma gabashin birnin Kudus. To shirin zai fara ne da leƙawa yankin karamar hukumar Bokkos da ke jihar Filato, inda a makon da ya gabata 'yan bindiga suka kai hare-hare tare da kashe mutane kusan 200. A lokacin da ya jagoranci tawagar manyan jami'an gwamnati, ciki har da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce gwamnati za ta ɗauki dukkanin matakai domin gano waɗanda suka aikata wannan ta'addanci da kuma gurfanar da su gaban kotu. Wakilinmu daga garin Jos, Muhammad Tasiu Zakari, ya aiko mana da rahoto kan halin da ake ciki.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, a wata ziyarar jaje ga waɗanda suka haɗu da ibtila'i a garin Bokkos da ke jihar Plateau, bayyana takaici kan kisan mutane da lalata dukiyoyi na miliyoyin naira, ya ce gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa domin taimakawa waɗanda bala'in ya shafa.
Al'ummarmu, da nauyin zuciya na yi muku ta'aziyya, na yi muku jaje a madadin shugaban ƙasa President Bola Ahmed. Ina muku tabbacin cewa gwamnati za ta ɗauki matakan kawo tsaro. In Allah ya yarda, za mu kare rayuwanku da dukiyanku na duk al'ummar jihar Plateau. Na zo ne na baku haƙuri ne muku jaje.
Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang, wanda shi ma ya nanata yunkurin gwamnatinsa na tabbatar da waɗanda suka aikata mugun aikin su fuskanci hukunci, ya kuma ce zuwan mataimakin shugaban ƙasa ya nuna cewa gwamnati na da niyyar taimakawa.
Mun zo ne mu yi maku ta'aziya, mu yi maku jaje da wannan abin da ya faru. Ba ku san irin nauyin zuciyar da ni nike da shi ba. Kuma na riga na yi wa addu'a wa Ubangiji, ba zan zama gwamna domin in bisne mutane ba.
Hakimin gunduma a ƙaramar hukumar Bokkos, Danjuma Rafam, ya ce harin ya ba su mamaki saboda babu wani abin da ya haɗa su da abokan zaman su.
Na fari zan gode ma shi mataimakin shugaban kasa, kuma wanda aka kore su aka konar da gidajensu, a taimaka musu ko da su zin da katakai wanda za su sake gyara su koma gidajensu, kamar su abinci, su bargo, su gadaje, su abin wanka da su sabulai da sauran abin da dai kawai wanda za su iya ci.
Shi kuma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah karamar hukumar Mangu, Alhaji Yahaya Bello, cewa yi.
A gaskiya za mu ce mun gode ma shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima saboda wannan condolence visit wanda ya kawo mana a jihar Filato. Duk abin da ya zo ya faɗa a gurin maganan zaman lafiya ne. In ba zaman lafiya ba ci gaba.
Tun farko shugaban karamar hukumar Bokkos Monda Kasa ya ba da adadin mutane 148 ne aka kashe a ƙauyuka 25. A yanzu haka dai fatan da al'ummar jihar Plateau ke yi shine matakan da gwamnatin tarayya ta ce za ta ɗauka domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar zai taimaka a kawo ƙarshen wannan rikici. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna a Najeriya, inda wani rahoton kamfani mai zaman kansa da ke lura da harkokin tsaro a ƙasar wanda ake kira da Beacon Consulting ya bayyana cewa cikin watanni 6 bayan kama aikin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, an samu matsalolin tsaro inda aka kai hare-hare har sau 4,258, lamarin da ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane 5,691, yayin da kuma aka yi garkuwa da wasu mutanen 2,719. Daga Abuja, wakilinmu Muhammadu Kabiru Yusuf shine ya aiko mana da ƙarin bayani cikin rahotonsa.
Malam Kabiru Adamu shugaba ne a kamfanin lura da harkokin tsaron.
An samu matsaloli na tsaro 4,258 a waɗannan hare-haren sun kai ga mace-mace 5,691, sannan kuma sun kai ga kama jama'a don karɓan kuɗin fansa 2,719.
Malam Munir Muhammad cewa ya yi wannan batu gaskiya ne, domin a cewarsa shi ga ne ba jiyau ba.
Ai na ja Akwa Ibom, zan dawo ta hanya.
Aka ce ranar Litinin ba za mu fita wurin ba saboda Biafra sun ma mutane wani dole muka shiga jirgin sama. To haka za a ci gaba da wannan tsaro? Tsaro wala, in ji Bafulatani.
Sai dai a cewar mai sharhi kan lamarin shafi tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso, akwai buƙatar haɗa hannu waje guda, sannan sai dole shugabanni sun ji tsoron Allah in har ana son fitar da a'i daga rogo.
Matsala ce da ta shafi kowa da kowa, kuma sai an haɗa hannu da ƙarfe sannan za a iya kaiwa gaci don a yi abin da za a fidda a yi daga rogo.
Amma ministan tsaron ƙasar Badaru Abubakar cewa yayi gwamnati za ta fito da sabbin dabarun yaƙi da ta'addanci.
We are working very hard and God's willing.
Muna aiki tuƙuru kuma kamar yadda aka sani akwai niyyar ƙara ƙwazo da himma wajen gudanar da aikinmu. Kuma in Allah ya so za mu fito da sabbin hanyoyi da kuma dabarun da za mu tunkari ƙalubalen da ke gabanmu domin samun kawo ƙarshen duk wani aikace-aikacen 'yan ta'adda da ayyukan ta'addanci.
To end the insurgency and terrorism.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a yanzu kuma sai jamhuriyar Benin, inda watanni 5 bayan ɗaukar matakin dakatar da 'yan kasuwar Nijar da ƙasar ta yi na hana su amfani da tashar jiragen ruwanta da ke Kwatano. Daga ƙarshe dai gwamnatin ƙasar ta janye haramcin, to sai dai a zantawarsu da ka misali Alhaji Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da ke shiga da kuma fitar da kayayyaki a jamhuriyar ta Nijar, ya ce Benin ta makara wajen ɗaukar wannan mataki.
Wato wannan ta baya shine Bahaushe ke ce ta baya ga wasa. Ɗaukan wannan kudirin na cewa mu bar kawo kayanmu ta ƙasarsu daman baya da wata ma'ana, kuma bale ma ɗage wannan kudirin da suka ɗauka da kansu. Saboda na ɗaya, haɗakar ƙasar duniya gaba ɗaya wadda ake ce ma ONU ta yarda da cewa waɗannan sojoji masu mulki a Nijar don mulkin su ya halitta. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, sai da yawo da kanta ta yarda da wannan mulkin, har ma ta naɗa mashawarta shugabanni guda uku da za su zo cikin sabon shekara, za a zo a haɗu a fara tattaunawa a ga yadda za a yi a ɗauke musu waɗannan takunkuman da aka ɗora musu. Na uku, ina jin kana da labarin shekaran jiya ministan ƙasashen waje namu na Nijar ya aika takarda ya ƙasashen duniya da cewa duk wani taimako da ake so a kama Nijar, hanya ɗaya muka ba da a Nijar, ita ce a sabke kayan ta Lome a biyo da su ta Burkina Faso su shigo Nijar. In ba wannan hanya suka bi ba, ban mason kayan. Kuma in muka koma baya, ƙasar Cotonou ta yi rigima ne, ta ɗauki abin da ya ƙarfin kanta ne. Daman kuɗin shigar su kashi 70 ko 80 daga cikin 100 yakan zo musu ne ta hanyar port ɗinsu, kuma mu ne muka yi mu'amala da su ta wannan hanya.
To yanzu ko da an buɗe wannan tashar jiragen ruwa, ganin cewa akwai iyakokin ƙasashen da ya kamata a bi ta cikinsu kafin isa jamhuriyar Nijar, iyakokinsu na rufe. Shin kana ganin wannan abu mai yiwuwa ne?
Eh, wannan abu zai yiwu insha Allah, ai tunda ana nan ana yi shi, alhamdulillah. Mota 1000 take shigowa ƙasar nan, mota 500 suke shigowa lokaci ɗaya a ƙasar nan. In Kwatano tana so mu shirya, sai ta buɗe iyakar ta tsakaninta da mu, kamar yadda Lome ta ba da dama ake shigo da kayan mu ta Lome a biyo da su ta Burkina Faso a shigo da su Nijar. Kuma shi ma sai mun zamna mun yi ka'ida, kayan da suka lalace ya za a yi da su.
To idan ku 'yan kasuwa kuka amince da hakan, yaya hakan zai shafi tsadar sufuri da kuma kayan masarufin da za su isa jamhuriyar Nijar?
Wato dama matsalar da muke samu ta hanyar Lome ita ce Burkina Faso, nan ne suke tsananta mana. Tunda Allah ya sa yanzu shawarar mu ta zama ɗaya, ta gani kenan sauƙi ya samu daga nan wurin. In Allah ya yarda, abin da muka rasa ta hanyar Kwatano za mu cike shi ta hanyar Burkina Faso.
Tattaunawa tsakanin Kamisale da Yakuba Dan Maradi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigarwa da kuma fitar da kayayyaki na jamhuriyar Nijar. To Nijar ɗin dai na ci gaba da ɗaukar matakai na katse hulɗa tsakaninta da wasu ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, musamman waɗanda suka ɗauki matakin dakatar da ita daga kasancewarta mamba a cikinsu. Mataki na baya-bayan nan kuma shine wanda ƙungiyar Francophonie ta ɗauka a makon da ya gabata, ƙungiyar da ta haɗa ƙasashe masu mu'amala da harshen Faransanci ta duniya, inda ta ce ta dakatar da Nijar ɗin saboda karya dimokuraɗiyya. Yayin da nan take ita ma gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da daina yin duk wata mu'amala da ƙungiyar. A zantawarsa da Abdulkarim Ibrahim Shikal, Dr. Sani Yahaya Janjuna, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a ƙasar, ya ce sojojin ba su da zaɓi face ɗaukar irin wannan mataki.
Da yanzu hakan magiya waye, ƙasashe nawa adda kwai waɗanda ake ma'amala da su waɗanda babu demokaradiyya?
Duka ƙasashen Laraba ga sanan da sarakuna ne ke da kwai gare su, saboda suna da hannu mai shuni, suna da kuɗi, babu abin da ba a yi da su, mu'amala ta kirki ake yi da su. Dole ne mu za a aza mana demokaradiyya dole dole sai mun yanda taura suke so. Ya kamata a san cewa da mu ma demokaradiyyar mu nan wurin a bar mu mu san yanda za mu nemo salo namu na tahiya da ikon mu. In demokaradiyya ce ta dace, oho, in ba ita ba ce ta dace, oho.
Waɗannan ƙungiyoyi da ake zance irin su ECOWAS, UEMOA, Francophonie, dukkanin su Nijar na ɗaya daga cikin mambobi a wajen ƙirƙiro su. Kuma ta san da dokokinsu cewa ba su lamun cewa duk wani sha'ani da ya shafi ƙwace mulki da ƙarfi ba.
Ai mu abin da muke mamaki shine cewa yanzu an ka ɗauki ƙasar Cote d'Ivoire, demokaradiyya ce ake yi, shugaban ƙasa ba juya ne dan baya da kayan soji. An aka ɗauki ƙasar Chadi, wannan demokaradiyya ce ake yi tsakani da Allah. To da haka mu shine muke kwatanta cewa da akwai wani abu wanda ya shahi da kulli da ake ma Nijar ba dan wai fannin ma tahiya da siyasa ne ba.
A mataki na baya bayan nan shine yadda Nijar ta sanar da cewa ta dakatar da duk wata hulɗa da ƙungiyar da ake kira da suna OEF, wadda ta haɗa ƙasashe renon Faransa. A ficewar Nijar daga wannan ƙungiya da daina hulɗa da ita, ko yana da wani tasiri?
Babu wani tasiri ko guda. Wani amfani ne wanda na a zo a gani wanda Nijar ta samu bisa harkar Francophonie?
Dr. Sani Yahaya Janjuna. To da haka ne kuma shirin zai tsallaka Mali, inda limamin addinin Islama kuma ɗaya daga cikin masu adawa da salon mulkin sojin ƙasar, wato Imam Dikko, ya yi watsi da zargin cin amanar ƙasa da mahukunta ke yi masa bayan da ya kai ziyara tare da ganawa da shugaban Algeria cikin makon da ya gabata. Cikin wani sako da ya fitar ta hoton bidiyo, Imam Dikko ya ce mahukuntan Algiers sun gayyaci ilahirin masu ruwa da tsaki a lamuran siyasar ƙasar Mali, ciki kuma har da ɓangaren gwamnati, wanda a ƙarshe ta ƙi aikewa da nata wakilan. Ga dai kalaman Imam Dikko.
Ne b'a fɛ maliyɛnw ka fɛn dɔ faamu, fɛn dɔw bɛ yen, a fɔ kuma a sera.
Ni abin da nake so shine ya kamata al'ummar ƙasar Mali su fahimci wani abu. Akwai abubuwa da dama da lokaci yayi da ya kamata a fayyace wa jama'a su. Ni ba zan taɓa kasancewa a cikin waɗanda ke cin amanar wannan ƙasa ba. Wace riba zan ci idan ya yaudari ƙasar Mali? Ya kamata a ce kamar yadda na zo a nan Algeria, su ma wakilan gwamnati su kasance a nan. Amma lokacin da suka fahimci cewa an gayyace ni, sai suka yanke shawarar ƙin halarta. Daga nan sai suka ɗana man tarko. Lokacin da na iso a nan, sai masu magana da yawun gwamnati suka fara cewa Imam wanda ke hulɗa da 'yan tawaye har ma yana raba musu kuɗaɗe, shi ma yana a can ƙasar Algeria. Gaskiya akwai abin da ban fahimta ba, kuma ina buƙatar amsa a kai. Shin wani irin tarnaƙi ne Dikko ke haddasa musu? Ba su taɓa cewa na yi wa hukuma rashin ɗa'a ba, sai dai suna cewa ina adawa da tsarin da riƙon ƙwarya ke tafiya a kansa. Shin za mu ci gaba da kasancewa a ƙarshen tsarin riƙon ƙwarya ne har abada? Waye yake fatan ganin ƙasa ta dawwama akan hakan a yanayi na riƙon ƙwarya wanda sam baya da alƙibla?
Imam Dikko, limamin addinin Islama kuma ɗaya daga cikin masu adawa da salon mulkin sojin ƙasar Mali. To cikin makon da ya gabata, gwamnatin sojin Burkina Faso ta tasa ƙeyar Ablassé Ouédraogo, tsohon ministan wajen ƙasar kuma jagoran 'yan adawa a jam'iyyar adawa ta Lefaso Otar, zuwa fagen daga domin taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar. Sojojin na Burkina Faso dai sun ɗauki matakin ne bayan sukarsu da ya yi kan cewar ba su shirya kawar da matsalar tsaro ba. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce kamen jagoran jam'iyyar adawar na zuwa ne kwanaki kalilan bayan dawowarsa daga dogon balaguro, kuma a daidai lokacin da yake tarbar baki masu yi masa barka da dawowa. Ablassé Ouédraogo mai shekaru 70, wanda ya jima yana sukar salon kamun ludayin sojojin da suka ƙwace mulki a Burkina Faso. A baya-bayan nan ne ya yi wasu kalamai da ke cewa sojin ƙasar ba da gaske suke ba a yaƙin da suke da 'yan ta'adda. Kalaman da ake ganin sun matuƙar fusata gwamnati. Ƙarƙashin dokokin Burkina Faso da yi, gwamnati na iya tilasta wa al'umma shiga aikin soji, kuma tun gabanin dawowar Ablassé Ouédraogo, tuni gwamnatin mulkin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Captain Ibrahim Traore ta fitar da sunansa a cikin jerin waɗanda sabuwar dokar tilasta aikin soji za ta yi aiki a kansu, duk wada kasancewarsa dattijo mai shekaru 70.
To Azima Bashir Aminin ce dai ta leƙa Sudan, inda ta kawo mana ƙarin bayani akan shiga yanayi na fargaba da aka yi a sassan ƙasar bayan da mayaƙan RSF da ke tawaye suka fara ƙarfi a yankin kudancin ta, yankin da a baya yaƙin na kusan watanni 8 bai kai gare shi ba.
A ƙarshen makon jiya ne motocin mayaƙan RSF suka fara kutsa kai yankin na kudanci, lamarin da ya sanya fargaba a zukatan al'ummar Al Jazeera. Rabab, wata mazauniyar yankin, ta shaida wa AFP cewa yankin na shirin komawa dandalin yaƙi tsakanin mayaƙan na RSF da sojin Sudan. Bai da ko a Asabar inda ta gabata mayaƙan suka kashe fararen hula akalla takwas. Wani ganau da shi ma ya nemi a saka sunansa.